Cewa idan mutum karatu ya gagare shi, ya kula da sallar dare ya gani. Idan ya mai da hankali akan sallar dare, abinda Ibn Usaimin yake cewa, Allah sai ya buɗe mar ƙofar ilimi saboda wannan sallar da yake, wa babal ma'arifati fi ahkamillah. Idan ma karatu yana gagarin ka fahimta, da zaran kana ibada, kana sallar dare, Allah sai ya buɗe maka kafofi na gane hukunci hukuncensa. Ba ma wannan ba, zai baka kyautar ilimin da ya fi kowanne gwargwadon kulawarka da ibadar dare. Ya ce zai baka ilimi game da af'alihi, ayyukan shi kansa Allah, wa asma'ihi, ya baka fahimtar sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofin Allah. Ya ce a taƙaice in ka duba ai abin da aka ce inna salata amududdin, sallah ita ce amudul islam, ginshiƙin musulunci gaba ɗaya. To idan kai tunani, ya ce idza qama al-amudu qama al-bina'u. Yanzu masallaci na akwai gimshiki, filas ga sunan, inda za a cire su masallacin faɗuwa zai. To haka sallah take ga addinin mutum, in ta tsaya addininsa ya tsaya. Wa idza lam yaqum al-amud fala bina'a. Idan wannan gimshikin bai tsaya ba, to gini ma babu shi. Sai ce kazalika nurun fi hashrihi yawmal qiyama. Saboda haka yasa jama'a mai da hankali ga sallah. Sallah tana da albarkan da ba za ka same shi a wani sashi na karantarwar manzon Allah ba, ba za ka same shi ba. Wannan albarkan ta taƙaita ga sallah. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haɗa ta da wani abu ba, yace was-salatu nurun, sallah haske ne. Allah ka tabbatar mana shi. To sai mu ji hadisi.